To shine 'yan matanmu yanzu ba za su iya yi ba, girman kai ya musu yawa. Sai dai a tara samari, wannan direba ne, wannan ATM card ne, wannan gade shi. Kuma samarin yanzu wallahi duk wanda zai cire kuɗi ya ba ma mace ba don Allah zai bata ba. Kai namiji ne, ni mace ce, duka mun san halinmu. Ba don Allah zai bata ba. In ya bata yau 10,000, gobe sai ya nemi wani abu a gurinta. Ba zancen wasu, ai maganar gaskiya ne. Lokaci ne yanzu. To 'yan mata mu daina ɗiban hannun abubuwan hannun samari, mu ma mu nemi na kanmu.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Duniyar Kasuwanci. Ni Abubakar Dambo daga tashar Amhar TV. Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Sadiya Abubakar Yaro, shugabar kamfanin A Yaro Cake and Collection. Ga yadda tattaunawar mu da shugabar kamfanin ta kasance.
Sunana Halima Abubakar, wadda aka fi sani da A Yaro Cakes and Collection. Business ina na farko dai gaskiya ina ga tun ina 'yar primary school Allah ya sa na taso da yin kasuwanci ƙanana har Allah ya kai ni ga yanzu ni caterer ce. Ina harkan snacks kuma ina sayar da abubuwa daban-daban fannin sutura na maza da na mata. Sannan irin ƙananun sana'o'i haka, candies, duka gwargwado ina yi. Abin da aka ce an faro tun yarinta. Though dai ni ko da na taso gaskiya ina so, bana so in yi requesting abu a ce min babu ko a ce min je har wani lokaci ki dawo. To abin yana ɓata min rai. Shi yasa lokacin idan aka bani kuɗin break, dama in zan je makaranta da abinci nake zuwa, to akan ɗan bani kuɗi sai na fara asusu. Har ta kai ina yin irin alewan madara, tofi, fara ina siyarwa. Har Allah ya sa na gama primary school ɗina, na je junior secondary school, duka ina sayar da su. Har ma dai na gama secondary school gaba ɗaya. To da zan je poly ne sai na fara, aka bani kuɗi. Wani babana ya bani kuɗi ya ce ga shi in fara kasuwanci tunda ya ga ina son harkan kasuwanci. Na je Kano da kaina na siyo material waɗannan da 'yan mata ke dogayen riguna, na fara siyarwa. To daga gare su dai na fara siyarwa saboda snacks ɗin da na fara yi shi daga baya ne. Dan ni 'yar Sokoto ce, amma daga baya na koma birnin Kebbi ina zama, yanzu kuma na ƙara dawowa Sokoto ina aiki. Na karanci Computer Science, National Diploma of Computer Science, sannan daga baya na je Jega na karanci CHU Community kenan. Aikin gwamnati ba dogaro ba ne, saboda shi daga wata sai wata ne. Idan aka yi salary kamin wata idan ya kai ƙarshe, ya kai tsakiya, za ka fara jin ma'aikatan gwamnati sun fara koken ba su da kuɗi sai an yi salary. Wani salarin shi ma ko da za a yi albashin fiye da rabin shi akan bashi zai ƙare. Amma idan mutum yana kasuwanci kuma Allah ya sa mishi albarka akan kasuwancin shi, kamin wata ya yi albashin nan nashi zai iya fidda kaso 2 cikin salarin shi. Akwai sana'o'i da dama wanda mata sukan iya yi. Walau kina boko ne ko kuma ke baki boko, kina aikin gwamnati ne ko baki aikin gwamnati. Akwai ƙananan sana'o'i na gida waɗanda ake yi. Akwai waɗanda suke sayar da awara, akwai wanda suke yin tuwon madara, alewan madara kenan, suna badawa kan sari. Akwai kuma irin su sai da manja, man gyaɗa, magi, duka ana yin su, sana'o'i ne na gida. Idan ke ma'aikaciyar gwamnati ce, za ki iya yin online business ko ki dinga ɗauko saro kaya daga wani gari kina kawowa. Idan ma'aikatan ofis ɗinku masu adalci ne, kikan iya ba su. Idan wata yayi a haɗa miki kuɗinki ki ƙara kawo wasu kayayyakin. Amma a kasuwanci ni bana ba mata shawaran su dinga ba da bashi. Saboda duk wanda yake ba da bashi a cikin sana'an shi, to wallahi yana tare da dana sani. Wanda kuma bai da ƙarfin zuciya zai ce daga ranan ba zai ƙara kasuwanci ba. To idan mutum zai fara kasuwanci kuma ya san shi ba zai iya yin haƙurin bashi ba, to kada ya soma ma da fara ba da bashi.
Akwai ƙalubale da dama wurin masu ba da bashi. Yanzu haka ni ina da alƙawarin ba zan ƙara ba kowa bashi ba, saboda akwai waɗanda nake bi kuɗaɗe da ƙanana da manya. Kuma har farko ma akan fara ba da bashin jari na ya so ya karye, na zo na daina badawa kuma Allah ya taimake ni jarin ya dawo. To ba da bashi yana ɗaya daga cikin babban abin da yake fara karyar da mutum ga kasuwanci. Idan dai ba wai kana da kuɗin enough ba ne. Wallahi ko kuɗi gare ka enough, bashi zai iya karyar da kai. Saboda ko kaya na miliyan nawa ka kawo ka ba da su ka ce za ka ba da bashi, to za a kwashe. Sai dai gurin hitowan kuɗin za a sha fama. To idan dai ba wanda ya ga Allah ba kuma yake tsoron a je lahira Allah ya hisabi, su kaɗai suke iya dawo da bashi. Amma wasu dama cikin zuciyarsu ba su karɓa da niyyar su dawo da kuɗin ba. Duk wanda zai fara sana'a gaskiya kada ya fara da bashi. Ba na so in ce amin a ce babu, ko kuma in ce amin a ce bari har yaushe. Kuma ina da so in taimaka ma iyayena. Duk da dai iyayena ba wai talakawa ba ne kuma ba wasu masu irin hali ba ne sosai. Amma yana da kyau babanka ko da shi ne Dangote, idan kana da hanyar samu, ka siyo abun ₦5 ka bashi, zai ji daɗi kuma zai sa maka albarka. Kuma za ka ga ko me kake yi Allah zai ta kawo maka buɗi. To idan mutum yana sana'a zai kare wa kanshi mutunci kuma zai rage ma iyayen shi, don ko kanka ka ɗauki nauyin kanka kana da ƙanne, to ka rage ma iyayenka lalura. Sannan kamar ni like ba matan aure ba ce, amma ina fatan nan zuwa gaba zan yi. Idan ni matan aure ce, ai ba koyaushe mijina yake da shi ba, ko kuma tafiya za ta iya kamawa. Ɗan gishiri, ɗan magi idan babu zan iya saye in sa. Ko kuma yarana akwai abin da ni ina so in siya musu, idan ban sana'a ba zan iya siye ba. Kuma wani namijin idan kika gaya mishi in ba abin da ya niyan ya siye ba ne, zai ce miki ba zai siye ba. Amma idan kina sana'anki kina da kuɗinki, za ki iya siye ki yi ma yaranki lalura kuma ki yi wa kanki lalura. Eh to, kiran da zan yi shine mata a nemi sana'a. Na wata bakin wata mawaƙiya ko a koma a nemi sana'a, saboda sana'a ita ce mutuncin kai, sana'a ita ce jigon rayuwa. Yau ko saurayi gare ki kika koma kika dingi bani bani bani, to wata rana zai gaji da ke ya nemi hanyar da za ku rabu. Amma idan ya san kina da sana'anki kuma kina da hanyar da za ki nema ba ki dogara da shi ba, to ba zai nemi hanyar da zai wulaƙanta ki ba, kuma ba zai nemi hanyar da zai tozarta ki ba, zai ma koma yana lallasan ki. Shi yasa zamantakewan mu yanzu na mu namu nan Hausawa ake ganin ko da yaushe ake ta samun matsala. Me yasa zamantakewan ƙabilu ba a samun matsala? Saboda za ki hita nema, namiji zai hita nema. Yau za ki yo cefane, gobe shi zai yo cefane. Rigima zai afku? Ai babu inda rigima zai afku. Amma mu nan ko da yaushe namiji shine ya hita, ya nemo, ya kawo miki. Ƙila maybe namiji ma ya aure ki kina ƴar siririyarki, kin yi kwance daga ci sai kwana, sai ƙaton tumbi. Kwana biyu ko da za a maida wata shekara kin zama ƙatuwa. To zai dibi kenan shi kaɗai ke iya ciyar da ke, ke ba za ki iya yi mishi lalura ba. Kamar yadda na ji wasu matan suna wani shirme, wai ba zan iya yi ma mijina nasiha ba, ba zan iya siya wa mijina me ba, ba zan iya ba. A'a, za ki iya. Yanda yake kyautata miki, ke ma ki kyautata mishi. Amma idan ba ki da sana'a, kwana biyu ko da aure aka yi za ka ga auren ya mutu. Amma ko su na ga yanzu sun fara tashi tsaye, musamman idan ka fara bibiyan social media. Za ka ga matan Sokoto sun fara sanin ciwon kansu, sun fara sana'a. Ai idan ana maganar sana'a aka kai ga matan Kano to sha kundun ne. Kafin a samu state ɗin da suka kama ƙafansu to sai an sha wuya. Dan su da mazansu da matansu duka 'yan kasuwa ne. Shawara guda zan iya ba ma matan jihar Sokoto. Yanzu da suka fara hita wasu garuruwa suna ganin yadda mata suka tashi suna neman na kansu, to su ma su jajirce su fara neman na kansu. Ko da wata hanya mutum yake samun kuɗin shi, Idan yana sana'a za a iya duba mishi. Amma kana zaune ba ka sana'an fari ba ka na baƙi, kawai aikin gwamnati, ba a ce ba aikin gwamnati ba. Amma aikin na gwamnati idan kana sana'anka wannan salarin naka za ka iya saving ɗin shi ta wani gehe daban. Shi kuma sana'an za ka iya yin wani amfani da ita na wani gefe daban. To don Allah matanmu na jihar Sokoto a tashi a nemi sana'a. Akwai sana'o'i daban-daban waɗanda mata za su iya yi, ba sai kin hita kasuwa ba ko kin nemi shago, a'a. Cikin gidanki ma sai ki kasuwancinki lafiya ƙalau, ba wanda ya ji ki, kuma ki rufa ma kanki asiri. Ba za a ce wai dan kin yi aure namiji zai ɗauki nauyinki. In namiji ya ɗauki nauyinki gaba ɗaya, to nauyin iyayenki fa? 'Yan uwanki, dole za a samu cikin danginki akwai wanda ba su da hali. Namiji ba zai ɗauki wannan nauyin gaba ɗaya ba. Amma in kina sana'a, ba abin da ya dame ki da abin hannun namiji, abin da ya zama dolen shi zai miki, ke kuma abin da ya zama dolen ki za ki mishi. To a tashi a nemi sana'a. Duk wanda ya fara sana'a zai san ciwon kanshi kuma zai san cewa eh, sana'a tana da muhimmanci. Lamari na rashin sanin ciwon kai namu na mata. Idan namiji baya da hali ko kuma da yana da hali komai yana iya yi, yanzu ba shi da hali, to ki tausaya mishi. Lokaci ne yanzu kowa ya san yanayin da ake ciki. To idan baki koya ma yaranki su nemi na kansu ba, to kin ba ma yaranki dama da lasisin da za su fara zuwa, me ake cewa, bin hanyar banza. Saboda namiji dai baya da shi na farko. Sannan ba shi da halin da zai je ya nema, yana zaune gida ko kuma ya hitan ya yi duk iya yanda zai yi ya nemo, Allah bai ba shi ba. Ke kuma kina zaune kina jiran sai ya dawo. Yunwa idan ta dami yara, shi yasa yanzu sai ka ga lokacin da muke ciki yanzu 'yan shaye-shaye sun muna yawa. Sannan harkan area boys sun yi yawa. Sannan mata masu har biyan maza su ma sun yi yawa. Duk ba komai ba ne ba, harka ne na yunwa. Yunwa tana damun mutane. Amma idan mutum kin ɗora ɗanki ko kin ɗora ɗiyarki ta hanyar da ya dace, sai dai ku taru ku rufa ma kanku asiri. Amma ka bar yaro da yunwa, ya hita ya haɗu da abokanan banza ko ta hita ta haɗu da ƙawayen banza, me kake tunanin zai afku? Maimakon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da mu, kuma sai mu zo mafi yawan duk kanunmu mu za mu kai kanmu da kanmu hanyar wuta. To iyaye, don Allah a duba, sannan a nemi hanyoyin da za a dingi ba ma yara sana'o'i. Ko dankali kika samu, ai yanzu ana yi, ki je gidan maƙociyarki in tana sai da mai ta baki. Idan kika soya dankalin ki kika fidda kuɗin manta, sai ki kai mata ta ƙara baki wani. Ki samu yaronki lokacin da ba a zuwa makarantar boko ko ta Allah, ki ɗora mishi talla ya je ya saida ya dawo. Sannu sannu idan aka san cikin gidan ana yi, sai ki daina ɗora mishi tallan gaba ɗaya, don ita ma tallan kuma tana da nata illa na daban. Amma dai in yaro ya fara hita da shi a ina ake siyarwa, yaro ya faɗi cewa eh, ga ina inda ake siyarwa, ya yi misali, yau da gobe mutanen unguwa duka sun sani. To kin ga kin hutar da yaronki da yin harkan talla. Idan kuma shinkafa kike siyarwa, kin dafa shinkafanki, kin ba yaranki, kin imma mijinki ya ci, sauran kin sayar. Kin hidda kuɗin da zaki ƙara siyan wani shinkafa da mai da yaji. Ai kin rufa ma kanki asiri. Ba za a ji kanki ke da mijinki ba, kuma ba za a ji kan yaranki ba. Gwargwado ina ga yanzu iyaye mata sun hankalta, sannan sun gane sana'a tana da muhimmanci. Sai dai gare mu mu ne 'yan matan, saboda girman kai ya ma 'yan matanmu na yanzu yawa. Za ka ga wata za ta ce ita ba za ta iya ƙaramar sana'a ba sai babba. To idan ba ki da jarin babbar sana'a fa, ai da ƙarami ake tadda babba. Idan ba ki da jarin ƙaramin babban sana'a, to ki fara ƙaramin sana'a. Shi yasa ni duk yanda na ga mutum yana business yana burge ni. Ko a hanya kuwa ka hito da kayan tuyan kayanka kake siyarwa, to ni ba zan ga laifinka ba. Na san cewa na kanka kake nema, kuma kana so ka kyautata ma iyayenka kuma ka kyautata ma ƙannenka. Yau ko hita ka yi ka Samu ɗan abun ƙwalaman yara ka siyo, ƙannenka za su ji daɗi. To mata, 'yan matan mu na yanzu, mu cire girman kai. Mu koma mu nemi sana'a ko yaya take ne, mu nema mu dingi yi. Saboda yanzu for example ne, na san wasu suna bibiya na a social media. To kwanakin nan ma na fara sayar da awara, kuma ba a waje nake sayar da ita ba, a cikin gida nake sayarwa. To shi yasa wani gehen babbar waya tana da amfani, wani gehen kuma tana da haɗari. Social media wataran yana da amfani, wani gefen kuma yana da haɗari. To amma idan ka ɗauke shi ta gefe mai amfani, zai amfanar da kai. Idan ka ɗauke shi ta gefen da ba shi da amfani kuma, zai cutar da kai. To har ila yau, 'yan matanmu wanda suke da manyan wayoyi, akwai hanyoyin da za su fara business kuma hankali kwance. Don akwai online business. Zan iya ganin wannan ta ɗora kaya, eh to ina so. A kan nawa za ki bani kan sari? Maybe ina sayar da abu 3,000 3,000, zan ce zan bar miki 2,500 biyar. Idan kika aza a WhatsApp ɗinki a status ko a Facebook ko a TikTok ko a Instagram, duk hanyoyi ne, social media ne na business. Wasu sun gani sun ce miki kina suna so, nawa? Maybe zan iya cewa 3,500, har mu yau ciniki ya dawo daidai 3,000, na san cewa an ban min, zan iya ɗora 500 biyar. To ɗarin nan biyar biyar ba fa ni zan je yo odan kayan ba, already kayan suna garin Sokoto. Kuma ga 'yar Sokoto na san unguwarsu, duk abin da zan kashe na kuɗin mashin ɗin maybe ba zai wuce 500 ba. Na haɗa kuɗin mutum 10. Nawa na samu? 5,000 akan 500 biyar. Na kashe 500, na samu 4,500, ban rage ma kaina zaman banza ba. Gobe na ga wata ita ma ta ɗora, shine a online business ɗin. To wasu za su ga ai in ɗora ma kaya a status ina ma ɓata lokaci ne. Gwara in ga wani ya siya ya ɗora, ni kuma in siya a gurin shi. Why not ni ma da ba zan ce mishi ina so ya bar min kan sari ba. Duk wanda ya ɗauko kaya yana so a siyar, kuma yana so ya ga ana zuwa ana siya a gurin shi. To ba wai sai kin ɗauko kuɗinki kin siyo kaya kin aje ba, already akwai mai su. Kin ga ta ɗora, to kaza nake so, ke kuma kin ɗora, za ki samu ƙila mutum biyar ko shida. Wani ma kai tsaye zai iya ce miki ina son riga guda uku ko huɗu. To tura kuɗinka zuwa lokaci kaza ka zo ka karɓa. Kin kira ni, kina gari? Eh, ina gari. To da Allah zan zo in karɓa. An tura miki kuɗi, kin ma mai kaya transfer kuɗinta. Kin zo kin karɓi kuɗinki, kin cire ribanki, ba a rage zaman banza ba. To shine 'yan matanmu yanzu ba za su iya yi ba, girman kai ya musu yawa. Sai dai a tara samari, wannan direba ne, wannan ATM card ne, wannan gade shi. Kuma samarin yanzu wallahi duk wanda zai cire kuɗi ya ba ma mace, ba dan Allah zai bata ba. Kai namiji ne, ni mace ce, dukan mun san halin mu. Ba dan Allah zai bata ba. In ya bata yau 10,000, gobe sai ya nemi wani abu a gurinta.
Wasu amma, wasu amma.
Ba zancen wasu, ai maganar gaskiya ne. Lokaci ne yanzu. To 'yan mata, mu daina diban hannun abubuwan hannun samari, mu ma mu nemi na kanmu. Shawara dai ba zai wuce mutum ya koma makaranta. Saboda karatu yana da amfani nashi na kanshi. Ko da kasuwancin kake so ka yi, idan ba ka da ilimi, to za a iya cutanka kuma za a iya ƙwaruwanka ta hanya daban daban. Saboda za ka ga wani mai kuɗi ne, ba shi da ilimi, ya ɗauko yara ya sa su a harkan kasuwancin shi, su suke da wannan ilimin, daga ƙarshe za su cuce shi su gudu. Amma idan kana da iliminka, ko baka koma ka dogara da aikin gwamnati ba, za ka iya amfani da iliminka saboda zuwa wasu ƙasashe wurin siyo kaya ko kuma wurin odan kaya. Yanzu ai ana odan kaya a waya. To idan baka da wannan ilimin, ba za ka iya yi wa odan kaya ba. Amma idan kana da iliminka, kana nan Najeriya, kana nan jihar Sokoto, sai ka yi odar kaya daga China ko Dubai ko Egypt ko wani guri. Kayanka idan ya iso Kano, kana zaunen ka za ka faɗi location ɗinka da inda kake, dama already ka faɗi, za a samo maka kayanka mota a kawo maka har garinka. Kawai sai dai ka je tasha ka karɓa. Amma idan baka da wannan ilimin, za a yi ta ƙwaruwanka, a yi ta cutanka. To mu koma makaranta, mu nemi ilimi, sannan mu nemi kasuwanci mu dinga yi. Ba dole sai mun yi babban kasuwanci ba, ko ƙanana ƙananan kasuwanci idan mutum yana yi, sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a kai ba.
Amma yau da gobe komai na Allah ne. Kana nan ƙila cikin shiyyarku an san ka, wata rana har a ji ka a duniya ma gaba ɗaya an san ka saboda ka sa haƙuri da juriya. Kuma ko me kake yi, ko karatun ne ko kasuwancin ne, ka sa tsoron Allah cikin lamarinka. Ka ji tsoron Allah kuma ka sa gaskiya da riƙon amana a cikin lamarinka da za ka yi. Duk wanda bai sa gaskiya da riƙon amana a cikin karatun shi ko kasuwancin shi ba, wallahi Allah ba zai taɓa taimakon shi ba. Amma idan ka sa, sai Allah ya taimake ka, ka kai inda ma ba ka yi tunanin za ka iya kai ba. Ilimi yana da amfani, kuma kowane ilimi ne mutum yake yi da shi zai amfana da shi. Idan ilimin boko ne, za ka ribanta da shi nan duniya. Idan kuma ilimin addini ne, za ka nemi lahiranka da shi. Saboda idan mutum bai san addini ba, ban san ta ya zai iya bauta wa Allah ba. Sannan idan mutum baya da ilimin boko, ban san ta ya za ya haɗu da shugaban ƙasa ba. Ko? Saboda idan ba ka da ilimi, to ka ga yanzu yanda ake ɗaukan mutum idan ba shi da ilimi, shi jahili ne kuma bai san sha'ani na zaman duniya ba. Sannan yau ko sutura mutum ya sa, akwai bambanci idan ka hango. Za ka iya ganin wannan mara ilimi ne amma mai dukiya ne. Wannan mai ilimi ne amma talaka ne, amma idan suka yi dressing, yanayin tahiyansu ma zai bambance maka. Wannan mai ilimi ne, wannan mara ilimi ne. Saboda idan mutum yana da ilimi, yanayin natsuwan shi, yanayin kwanciyar hankalin shi, yanayi na dressing ɗin shi, yanayi ma yanda in ya buɗe baki ma zai yi magana, za ka san wannan yana da ilimi. Amma idan aka ce maka wannan mutum jahili ne, wani wawancin ma da takwalcin da zai maka, sai ka riƙe baki. Sai ma ka yi da na sanin me yasa ka san shi a rayuwanka. To babban abin da mutum zai yi ya taimaki kanshi, sa'annan ya ci ribar rayuwan shi, ya je ya nemi ilimi. Yau ko mutum bai yi ilimi mai zurfi ba, ko ga iya diploma mutum ya tsaya, zai iya shiga cikin mutane kuma ya yi magana da mutane. Bare mutum an ce ya wuce ya yi digiri ko ya yi masters, to ya kake ganin shi? Idan kuma aka ce maka wannan yana da ilimi na addinin Musulunci, za ka gan shi babban malami ne kuma giant, kuma za ka ga yana burge mutane. Yanzu a ce namiji matashi yana da ilimin addini, yana tafsir, to kowa za ka ga yana alfahari a ce wannan ɗan shi ne ko wannan ɗan uwan shi ne. Saboda ilimin nan da Ubangiji ya ba shi kuma ya jajirce. Ko me za ka yi a rayuwa, ana so ka jajirce ne, ka sa ma zuciyarka ƙwarin gwiwa za ka yi kuma za ka iya. Wani idan ka ji labarin ta yadda aka yi ya nemi ilimin shi, sai ka tausaya mai. Amma yanzu menene? Suna an manya-manya a Najeriya ko in ce a duniya. Saboda sun jajirce kuma sun haƙura kuma sun ribanta da haƙurin da suka yi. Amma idan mutum baya da ilimi, komi dukiyan shi zai bambance maka tsakanin mai ilimi da jahili. To mu je mu nemi ilimi, mazanmu da matanmu, saboda yana da amfani kuma za mu ribanta da shi. Ko a iya nan dai ma na san cewa ilimin yana da amfani sosai. Yana da matuƙar amfani kuma yana taka muhimmiyar rawa akan, gwara ma a yi magana akan ilimin. Ai yanzu duk wanda ya san kanshi, ya san girman kanshi, baya so ya kai matar shi asibiti wurin haihuwa a ce namijin ne zai karɓi haihuwan mace. To faɗa min meye amfanin hakan? Meye riba? Amma idan aka samu mata masu ilimi, waɗanda suka je suka karanci midwifery, ko kuma waɗanda suka je suka karanci CHEW, community health, dukan shi harkan mata ne.
Idan ka je asibiti da matarka aka ce za ta haihu, ka ga mace 'yar uwarta ce za ta karɓi haihuwanta, hankalinka zai fi kwantawa saboda mace ce 'yar uwarta. Amma idan babu mata ma'aikatan asibiti ko kuma babu mata masu ilimi, ka kai matarka asibiti, an ce namiji zai duba ta haihuwa. Yanzu mu ma jaye ɓangaren ma haihuwa, wannan an san ɓangaren mata ne in akwai matan masu ilimi. Yau ko zuwa kai a ƙara ma matarka ruwa, kana ji kana gani namiji zai kama lagu da hannun matarka ya ce jijiya yaka nema, ruwa zai ƙara mata. Ko kuma a'a, mace cikinta ya zube ne za a mata wankin mara, namiji kuma zai mata. To kai in mai kishi ne, ya za ka ji ga zuciyarka? Amma in aka ce akwai mata masu ilimi, kuma mata waɗanda suka yi karatun gehen lahiya, kaga duk waɗannan abubuwan za a rage su a ƙasanmu ta Hausa. To ko da ilimi za ka ba mu 'yarka, yana da kyau idan na gehen ɓangaren boko ne za ka bata, to yi ƙoƙari ka jajirce ka kai ta nursing ko kuma ka kai ta School of Health, ta je ta yi wannan karatun gehen lahiya. Za ta taimaki al'umma kuma za ta taimaki 'yan uwanta mata da ƙananan yara. Saboda mace tana da tausayi. Idan aka kawo mutum baya da lafiya kai wani yanayi, za ta tausaya. Za ta tausaya ga zuciyanta, za ta tausaya kuma ga aljihunta, kuma za ta tausaya da ƙarfin jikinta. Ka kawo matanka an ce ba ta da lafiya, mace za ta duba ta, ta ga me yake damunta. Wata matar ba za ta iya yi ma wani namiji bayani ba, amma idan ta ga mace 'yar uwarta ce kuma ta zauna da ita, za ta yi mata bayanin duk abin da yake faruwa da ita. Amma in babu mata fa, nan ne ake ta samun ɓaraka na abubuwa daban-daban. Ka kai matarka babu mace da za ta duba ta. Ƙila ka kai ta wani namiji zai duba ta. Wani daga nan zai ga sha'awanta. Wani abu da bai kamata ba ya faru. Amma idan akwai mace, ko aiki za a yi wa mace, in akwai mace nurse, za a kira ta a ce ta zo da ita za a yi aikin, saboda akwai inda bai kamata namiji ya duba ba ko ya taɓa ba. Amma zai iya ce ma mace ta ɗauko ga kayan aiki, za a yi aiki nan kaza, za a yi nan kaza. Shi yasa yanzu wasu asibitocin ma idan za a shiga tiyata, musamman in mace ce ko namiji ne, za ka ga an shiga da mata da maza. Saboda idan ɓangaren na maza ne akwai namiji, akwai inda zai yi amfani. In ɓangaren mata ne akwai na mace, akwai inda za ta yi amfani. Amma idan aka ce a bar mu mata kara zube, babu ilimi kuma ba a samu karatu, to ni ban ma ga ta inda ma hakan zai zama riba ga iyayenmu ba. Amma idan akwai mata ga ilimi, kowane iri ne, in akwai mata, to tabbas za ka ga wannan ƙasar ta samu ci gaba fiye da yadda ba ka zato. Saboda ni a kasan mata sun ce duk abin da namiji zai iya yi, mace ma za ta iya yin shi. To ya kamata a yi ba ma mata support, su zo su nemi ilimi yadda za su taimaka ma al'ummansu, kuma za su taimaka ma iyayensu, za su taimaka ma mata 'yan uwansu, za su taimaka ma ƙananan yara.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa dukkanin shirarwan Amhar TV a shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.